Jama'a barkanku da warhaka daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni. Yayin da China ke ƙara ɗaukar matakan yaƙi da cutar coronavirus, amma yawan mutanen da suke mutuwa daga cutar na ƙaruwa. Dubin dubatar mutane sun tserewa Siriya a cikin kwanaki 2 kacal, mafi yawancinsu kuma ƙananan yara ne, yayin da faɗa ke ƙara ta'azzara. Za mu ga sabuwar hanyar haɗa masoya ta kafar intanet a cikin al'ummar ƙasar Pakistan. China ta ba da rahoton cewa an samu ƙaruwar cutar coronavirus sama da 5,000, ta kuma tabbatar da mutuwar mutum 120 a ranar Alhamis. Kusan dukkaninsu a lardin Hubei suke, cibiyar da cutar ta ɓarke. Hukumar lafiya ta China ta ce yanzu an samu raguwar sabbin masu fama da cutar a wajen Hubei a cikin kwanaki 10 a jere. Gabaki daidai kusan mutum 64,000 ne aka gano suna ɗauke da cutar a China. Kuma hukumomi sun ce mutum kusan 400,000 ne suka mutu. Ga rahoton Nura Makwashi Maradun.
China na yaƙi da wannan cuta tare da aikewa da ƙarin magani da kuma tura dakaru 2,600. To amma har yanzu akwai tsananin ruɗu game da abokin gabar da suke yaƙa. Mutane nawa ya shafa da kuma nawa yake kashewa. Kafin zuwa yanzu waɗanda aka yi wa muhimmin gwaji a ɗakunan bincike ne kawai aka tabbatar sun kamu da cutar. To amma gwajin na ɗakunan bincike na ɗaukar lokaci. A halin yanzu ana haɗawa da majinyatan da aka tabbatar ne sun kamu da cutar ta hanyar na'urar bincike mafi sauri ta CT ta ɗan fi sahihanci. To amma hakan na nufin yawan waɗanda suka kamu ya ƙaru matuƙa. Abu mafi matuƙar damuwa shine ƙaruwar mace-mace sosai. Ƙaruwar ta haɗa da ta majinyatan da aka gwada ta na'urar CT waɗanda a baya ba a ƙidanya da su ba. To amma ƙarin mace-mace ne da aka haɗa na makonni 3 da suka wuce ko kuma sababbin da ake kiran yawa ne a kullum. Abin da ke nuni da irin wannan yawan mace-macen da ake yi a kullum da China ta ƙi ta bayyana. Ana ƙoƙari ne ta hanyar nunin saƙonnin biyayya, ana rantsar da waɗannan majinyatan ne a cikin wani kwamitin kwaminisanci, kuma ana yin bita da ƙullin siyasa. An cire Jiang Chaolin a matsayin shugaban lardin da cutar ta fara bulla. Kafofin watsa labarai ma na bayar da labarai akan irin jan aikin da ake yi tukuru. Ranar tunawa da bikin auren matuƙi Huang Japan ce. Allonsa na ɗauke da rubutu "Dawo gida nan ba da jimawa ba." Matarsa Nas ce da ke kulawa da masu jinyar cutar, kuma an hana musabaha da kowa a waje. Daga Beijing, wakilinmu John Swart ya nemi jin ko China za ta iya murƙushe cutar. Ya ce babu shakka za mu samu nasara. Ana jin tasirin lamarin har a babban birnin China. Wannan kantin na yin nesa-nesa da kwastomominsa. Babu ƙarancin ƙarfin yaƙi da cutar, to amma har yanzu akwai abubuwa da yawa da ba a sani ba game da yadda wannan lamari zai ƙare.
To a Siriya kuwa, jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa dubin dubatar mutane ne suka tsere daga arewacin ƙasar a cikin sa'o'i 48 da suka gabata kaɗai, yayin da faɗa ke karuwa a lardunan Idlib da kuma Aleppo. Kashi 60 cikin 100 na waɗanda suke guduwar an ce ƙananan yara ne. Ana kuma tunanin mutum 800,000 ne suka bar yankin tun daga watan Disamba, ga rahoton Alhaji Diori Kulibali.
Ana matsanancin sanyi a arewacin Siriya. Akwai cunkoso a wannan sansani saboda sabbin 'yan gudun hijira na isa wurin a ƙoƙarinsu na neman matsuguni da abinci.
Muna cikin mawuyacin hali, ana sanyin hunturu, muna rayuwa ne a cikin tantuna saboda kana buƙatar dala 100 zuwa 200 idan kana son ɗaukar hayar gida.
Sai dai zama a filin Allah Ta'ala ya fi alheri. Sojojin Rasha dai na kai hare-hare ta sama ba ƙaƙƙautawa tare da yin kace-kace da gine-gine. Rashar dai na goyon bayan gwamnatin Bashar al-Assad a ƙoƙarinta na sake kwato yankunan da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawaye.
Muna zaune a wani ƙauye, sai kwatsam jirgin yaƙi ya kawo hari. Duba irin ta'adin da ya yi. Me muka yi wa Bashar? Ina son in san laifin da muka yi mashi.
Turkiya wadda ke goyon bayan 'yan tawayen ta zargi Rasha da kai hari da gangan akan fararen hula. Sai dai Rashar ta musanta zargin. Garuruwa da dama sun kasance fayau. Turkiyar ta tura ƙarin sojojinta zuwa yankin kan iyaka.
Tana mai gargaɗin cewa za ta rama idan aka kai hari akan sojojinta. Ana dai samun ƙaruwar zulumi tsakanin Turkiya da Rasha. Sai dai waɗanda suka fi ɗanɗana kudarsu su ne mazauna wannan yanki mai nisan kilomita 600 daga birnin Ankara ko kuma kilomita 3,000 daga birnin Moscow.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Dattawan Amurka ta goyi bayan wata doka da ta taka wa shugaba Donald Trump birki na damar da yake da ita ta soma yaƙi da Iran. Matakin ya ce dole ne Trump ya nemi amincewar majalisar dokoki kafin ya afkawa Tehran. Kisan da Amurka ta wa Qasim Soleimani na Iran ɗin shine ya tayar da fargabar samun fito na fito na soji tsakanin ƙasashen biyu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin samun fari a gabashin Afirka matuƙar ba a shawo kan matsalar farin ɗango ba. Ya zuwa yanzu dai ƙwarin sun yi illa ƙasashen Ethiopia da Somalia da Kenya da Tanzania da kuma Uganda, inda suka lalata kayan amfanin gona. Hukumar samar da abinci na roƙon ƙarin kuɗaɗe domin aikin feshi. Sojojin Mali kuwa sun isa garin Kidal mai mahimmanci na arewacin ƙasar a karan farko tun shekarar 2014. Mali dai na cikin yaƙi ne tun daga lokacin da 'yan tawayen da Azbinawa ke jagoranta da kuma mayaƙan Islama suka ƙwace iko da arewacin ƙasar a shekarar 2012. Garin Kidal dai ya kasance cibiyar da ake yawan samun tawaye daga mayaƙan da ke neman kafa a ƙasar Azawad. Ƙungiyoyin ba da agaji a Yemen kuwa na fuskantar wahalhalu ne wajen kai agaji ga jama'a, kuma lamarin ya yi muni gaske. Ƙungiyoyin dai na ta faɗi tashi wata da watanni da kuma ƙaruwar matsalolin da ke kawo cikas ga aikinsu, kama daga jinkiri da hana su izinin shiga wuri da kuma barazana ga ma'aikatansu. To har yanzu dai yin soyayya ta kafar intanet abu ne sabo a cikin al'ummar ƙasar Pakistan. Amma wata ƙungiya a shafin Facebook da ake kira Skip the Matchmaking Aunty ta tara mambobi kusan 3,000 a cikin ƙasa da shekara guda. Ta haka ne kuma Aisha da Ahad wato suka haɗu bayan shekarun da suka kwashe ba su da masoya. Ga dai labarin nasu.
Sau da dama, mazajen da aka haɗa ni da su sun zo wurina hira. A wasu lokutan suna nuna sun gamsu da ni, amma sai su ce sun yi istihara, sun ga ban dace da su ba.
Yawanci yarinyar za ta kawo maka shayi ne, sannan ta yi maka rangwaɗa, tana zuwa tana dawowa.
Mun haɗu ne ta intanet a wani shafin haɗa aure. Daga nan sai muka fara magana. Da farko ta intanet, daga baya kuma muka haɗu, har ta kai muka shirya ganawa tsakanin iyalanmu.
Ita ce yarinya ta takwas da na yi magana da ita. Muna da muradu kusan iri ɗaya, kuma abubuwan da muke sha'awa ma sun zo ɗaya. To amma sai bayan da aka yi mana baiko muka haɗu a karon farko.
I think that a profile shouldn't be excessively.
Ina jin cewa bai kamata kai dogon bayani a game da kanka ba a shafin na intanet. Ka faɗi irin halayenka. Za mu iya yin musayar sauran bayanan ta hanyar kiran juna ta waya ko kuma gaba da gaba. Mun yi aurenmu ba tare da wani ƙasaitaccen biki ba, amma an yi dukkanin abubuwan da aka saba yi na al'ada.
To a fagen wasanni kuma an haramta wa club ɗin Manchester City na Ingila shiga gasannin ƙwallon ƙafa na Turai tsawon shekaru 2. Kana kuma an ci tararsa sama da dala miliyan 30. Hukumar shirya wasan ƙwallon ƙafa ta Turai wato UEFA ta bayyana cewa club ɗin kaya karya wasu ka'idoji ne game da sayan 'yan wasa waɗanda aka shimfiɗa domin hana kulob-kulob masu kuɗi samun wata dama da ta zarta ta sauran ƙungiyoyin wasan ƙwallon ƙafar. To a gasar Premier League ta nan Ingila kuwa da ake ci gaba a daren yau bayan dawowa daga hutun wato hunturu. Wato Wolverhampton na karɓar bakoncin Leicester City, yanzu haka dai babu ci tsakaninsu. A ƙarshen makon nan kuma Southampton za ta haɗu da Burnley, Norwich City za ta yi wasa da Liverpool, Aston Villa za ta kara da Tottenham Hotspur, sai kuma wasan Arsenal da Newcastle United. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa, a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.